من لدنك قلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. عليك بحفظ القلب وإصلاحه، فإنه أعظم خطرا وأدقها أمرا وأشقها إصلاحا لاعتبار خمسة أمور. الأول قوله تعالى: يعلم ما في أنفسكم فاحذروه ونحوها. والثاني قوله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا ينظر إلى صوركم وأبشاركم وإنما ينظر إلى قلوبكم. والثالث أنه ملك والأعداء تبع له، إذا صلح صلحت وإذا فسد فسدت. والرابع أن القلب خزانة كل جوهر كالعقل والعلم، فحق مثل هذه الخزانة من أن تسان عن الأجناس. والخامس إن تأملته تجله خمسة أمور ليس لغيره. الأول لا يقصد الشيطان والملك إلا إليه. والثاني أن الشغل له أكثر وهو مؤترك الأسكرين، الهوى وجنوده والعقل وجنوده، وهو أبدا بين تحاربهما. والثالث أن الخوائر له كالسهام ولا تزال تقع فيه ليلا ونهارا لا تقدر على منعها. والرابع أن علاجه أسير لأنه غائب عنك. والخامس أنه أسرع انقلابا من القدر في غليانها. الحمد لله. ثم عليك بحفظ القلب. Shehu rahimahullah ya ce, sannan wajibi ne a kanka kiyaye zuciya wa islahihi da kuma gyaranta, fa innahu, domin ita zuciya a azamu haɗaran, ita ce mafi girman haɗari, wa addaquha amran, ita ce mafi zurfin al'amari, al'amarin ta fi komai zurfi wajen ganewa da al'amuran da suka shafe ta, wa ashaqquha islahan, kuma ita ce mafi wahala wajen gyara. Li'itibari khamsati umurin, abin da yasa zaka kula da zuciya ya ce saboda kula da abubuwa guda biyar. Al-awwalu, abu na farko wanda zai sa ka mai da hankali akan zuciyarka ya kai dan uwa musulmi, shine qauluhu ta'ala, fadar Ubangiji madaukakin sarki a cikin Alkur'ani inda yake cewa ya alamu ma fi anfusikum, ya san abin da yake cikin kawunan ku, wato yake cikin zukatanku, fa hazaruhu, ku kiyaye shi. Babu kalma a Qur'ani kusa mai ban tsoro kamar irin wannan. Allah da kansa ya ce ku kiyaye ni ko ku kiyaye shi, to abu ne mai tsaurin gaske. Ya fi a ce za a sa mutum a wuta, za a babbaka shi, za a doke shi, za a yi masa kaza. Saboda duk abin da ka sani wanda ake azaba da shi, wato Ubangiji ne kawai ya so ya zama azabar, amma ya ɗauke azabar a wani. In ka dubi wuta, in aka ce za a sa mutum a wuta, sai a ga ba wutar ce musifar ba, saboda akwai halittar da Allah ya zare musu jin zafin wutan, su suke tasarrufi da ita. In suka kalle ta ma sai ta dinga cin junanta saboda tsoro, kamar zabaniyawa. Ashe kaga ba ita ce abin tsoro ba, wanda yi ta shine abin tsoro. In ka kalli daji sai kaga guri ne mai ban tsoro, amma kai ne isa ka ji tsoron. Akwai halittar da in ka fidda ta ga dajin ba za ta rayu ba, ita kuma nan ne gurin kwanciyar hankalinta. Ashe kaga ba wannan ne abin tsoro ba, wanda ya halitta dajin ya sa maka ɗimuwa a ciki shine abin tsoro. In ka je ka kalli ruwa, ka ga teku tana toroko, sai ga ba abin tsoro ba ce, kai ne da ya kaddara za ka ji tsoron kake jin tsoro, amma wata halittar a nan take ware gizarta, a nan take rayuwa, da za ka fidda ita daga nan gurin ba za ta rayu ba. Saboda ka shi kaɗai ne abin tsoro. Daman shi ne aminun min kulli shay'in, a amince yake daga komai, wa kullu shay'in khaifun minhu, komai kuma shi yake jin tsoro. To yanda yake da wannan ƙarfi da iko da isa, kaji ya ce kai hankali da ni, ka kiyaye ni, to ba karamar magana ba ce. Shi sa ce ya san abin da yake cikin zakatan ku, fa hazaruhu, ku yi hankali da shi, mu kiyaye shi. To wani hauha da makamantin sa, irin wani ubangijin da yake cewa mutajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan Sai Allah ce wa yuhazzirukumullahu nafsa, Allah yana yi muku gargaɗi ku yi hankali da shi. To irin shi ne wani hawa hadin. To tunda Allah zuciya yake magana ko yake cewa ku yi hankali da shi, to ga abin da ake tsoro kenan, dole ai ƙoƙarin gyara ta. Annabi Isa alaihi salam lokacin da Ubangiji ya tsaye shi gobe a kiyama zai tambaye shi cewa kai ne ka faɗa wa mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka Allah ba Ubangiji na gaske ba? Kaga an ya tashi ai sai yayi ta kare kai ta magiya, a ƙarshe sai ce ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, ai ka san duk abin da yake cikin zuciyata, ban yi wannan abu, ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ba abin da nace sai wanda ka umarce ni da shi, ko bai kamata in faɗi wani abu wanda kai kace na ni in faɗa ba. Sai ya fara kafa dalili da abin da yake cikin zuciyarsa tukunna, ka san wannan. To ita ce aba mai muhimmanci ƙwarai a samu ta gyaro. Sannan wasani abu na biyu, qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, faɗar manzo Allah mai tsira da amincin Allah da ya ce inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum, hakika Allah madaukin sarki baya duban zukatan wato surar jikinku, ya kalli gangar jiki ya ga kirarka da kyan fatar ka, wala wa absharikum da kuma fatar ku, surar jikin gangar jikin da kuma fatar jiki, kyanta da kyan diri, Allah ba ruwansa da wannan. Wa inna ma yanzuru ila qulubikum, kadai yana duban zukatanku ne. Da abin da zaka yi kawai zuciyarka Allah yake kallo, amma ba ruwansa da gaɓar jiki kawai. Shi yasa za mu ga hadisin nan da Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa niyyatul mumini khairun min amalihi, niyyar mumini ta fi aikinsa. To mafi yawan mutane sun yi wa hadisin mummunar fassara da mummunar fahimta, har wani yana ɗaukan ya niyya bai aikin ba ta fi aikin. Wannan har abada ba haka ba ne. Kuma da wannan ake nufi da Annabi alaihi salamu da dama sai ya niyyar aiki kuma ya ƙi saboda niyyar tafi. Abinda Annabi alaihi salatu wassalam masana suka ce yake nufi da niyyatul mu'mini khairun min amalihi, wato kalma ce ta mai shari'a mai tsauri wadda sai wanda suka san shari'ar za su iya fassara ta. Abinda ake nufi da wannan shine ma'ana ibada ta zahiri da ake irin su sallah, su alola, su azumi da kake yi daga banka, su zakka, su haji, duk mahallinsu gaba, shine mahallinsu gaba. To ita kuma niyya mahallinta zuciya. Saboda haka mahallin da niyya take fitowa shine mafi muhimmanci, shine mafi girma, shine mafi kulawa a gurin Ubangiji fiye da mahallin da sauran ayyuka suke faruwa ta su, sune gaba. Shine ma'anar niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Mahallin da niyya take fitowa shine mafi alheri daga mahallin da sauran ayyuka suke faruwa. Saboda da aka sa ka kai ruku'u, ba ruku'un ake buƙata ba, so ake zuciyar ta yadda ta yi ruku'u, gabar ta yi, amma so ake taɓa zuciyar. Idan kai sujada, so ake taɓa zuciyar ita ma ta yadda ta yi sujada. Idan ka yi azumi, abin da ake so shine zuciyar ta taɓa, azumin ya taɓa zuciyar, a samu tsoron Allah. Idan ka je haji, so ake aikin hajin ya taɓa zuciyar. Saboda duk wata ibada ta zahiri in aka ɗora ta, abin da ake nufi da ita shine a ɗora ta ai muwafaka tana shi zuciya ta yadda da wannan abin. Saboda haka mahallin da niyya take fitowa shine mafi alheri a gurin Ubangiji fiye da mahallin da sauran gabbai, wato da sauran ibadu suke faruwa, saboda su ne gabbai. Duk an ɗora su ne domin ai muwafaka su taɓa zuciya saboda muhimmancinta. Shi yasa za ka ga in ka zo a ƙa'ida duk abu mai girma da daraja a dama ake sa shi, amma in ka je ɗakin Ka'aba za ka yi ɗawafi sai ga hagu kake sa ta. To shari'a ba ta yin abu babu dalili. Na farko dai akwai fitira da Allah ke cewa fitratan lahi allati fadaran nasu alaiha. Tsarin da Allah ya gina duniya gaba ɗaya akan haka yake. Duk wanda ya san ilimin falaki, wato astronomy, zai ga rana da taurarin da suke kewaye da ita wanda ake kiransa solar system. Za ga wannan taurarin su Jupiter su waye, ranar tana tsakiya, dukkaninsu ta hagu suke kewaya ta, tana hagu da su suna kewaya ta haka, suna kewaya ta haka. To in ka je kai ma za ka yi dafin kai ma irin wannan za ka yi, saboda babu bambanci tsakanin musulunci da duk abin da yake cikin kauni gaba ɗaya. Idan ka je ka dasa ko ka shuka ya kabewa ko duma ko garahuni ko duman rafi ko irin wannan abin nan ɗin nan wanda soso, duk abin da yake yaɗo, idan ka je ka shuka shi ka duba yanda yake juyawa da yanda yake nannaɗewa, shi ma ta wannan fuskar yake. Duk halittar Allah ka haka suke tafiya. To wannan shine abu na farko da ake sa ɗakin Ka'aba ta ɓangaren hagu, cewa fidira ce da Allah ya ɗora duniya a kai.
Sannan na biyu, ita Ka'aba ita ce alƙiblar dukkan musulmi, ita ke kallo. Shi kuma Ubangiji subhanahu wataala alƙiblarsa a jikinka ita ce zuciyarka. Saboda haka zuciya ita kuma a haƙarƙari, a ƙirji, a ɓangaren hagu, a nan zuciya take. Saboda haka sai ake son ka gwama alƙiblarka da ta Allah a guri ɗaya. Kai taka ɗakin Ka'aba, ta Allah kuma zuciyarka. Saboda haka ga zuciyarka ga Ka'aba a jere, babu abin da ya musu shamaki. Kai kai ƙoƙarin kallon wannan, kai ikhlasi, Allah yana kallanta. Idan ba Allah a ciki, da kai da gara ma wanda bai zo ba, ƙarshen ta kai laifi za ka yi masa. So da ka je gurin ka tsarkake ta, babu dauɗa ko ɗaya, ba wani mugun abu a cikinta. Saboda haka ita ke kallo, kai kuma kana kewaye taka alƙibla kana kallon ta, shine hikima. Allah ba ruwansa da gangar jiki, ka je kai ta kewayenka, amma zuciyarka kawai yake duba. In tana da tsarki ta yadda ya karɓa, in bata karɓa ba shikenan ya watsar. Shi yasa za ka ga malamai a farko suna cewa da yawa da idan mutane suka je aikin haji, idan mutum ya yi wanka ya ɗaura haramin nan, idan ya ce labbaik Allahumma bi hajjin bayan ya yi sallah, wani in ya faɗi sai ya awa 4 kafin ya farko ya suma. In ya farka sai ya ce a ce masa ya haya haka, sai ce ai lokacin da na ce labbaik Allahumma ina da tabbas Allah sai ya ba da amsa. To amma amsar ban san wacce ce ba. Wataƙila a zuciyar akwai daudar da Ubangiji zai ce ne la labbaika wala sa'adaika, ba na maraba da kai ko baka da arziki. Yace wannan ne kawai ban sani ba. To ga sai saboda haka zuciya ita ce muhallin abu. Amma a yanzu da yake ba wanda ya damu da zuciya, sai tafi da mugun abinsa, da nufin ije ya aikata alfasharsa, da nufin ije ya mugun al'amuransa a can. Wani ma a lokacin fita za a yi, ya shiga cikin jirgin sama dan bai isa ba, wani yana jin ya isa a zo a fidda wani, ya biya kuɗinsa wata da watanni a fidda shi i fita, yana kuka yana Allah isa, shi kuma izo ya hau kujera ya tafi dan yana da wani mukami a duniyanci. To yake tsammanin zai je ya ce da Allah labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika, Allah ya karɓe shi ba zai karɓe shi ba. Saboda ka zuciya kurin Allah yake dubawa. Sai ce wa salisu, al'amari na uku, annahu malikun, ita zuciya ita ce sarki, wal a'da'u taba'un lahu, dukkan sauran gabbai mabiya ne gare ta. Idza salaha salahat, idan ta gyaru ita zuciya duk wato sauran talakawanta sun gyaru. Wa idza fasada, idan zuciya ta ɓaci, fasadat, duk sauran halittu da gabbai ga baki ɗaya su ma sun ɓaci. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa alawa inna fil jasadi mudga, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu. A jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci jiki ya ɓaci. Sai ce a saurara, ita ce zuciya. To a wannan hadisi da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi maganan nan, zuciya guda biyu yake nufi. Akwai zuciya wadda Laraba suke kiranta wato al'adala ala shakal sanaubari, gaba wacce take da kamar yalo, shine sanaubar yalo, za ka ganta ɗayar doguwa haka a mulmule, ita ba a dunkule take kamar leman zaki ba, a shakalu sanaubari haka take. To Annabi alaihi suna nufin abu biyu, da ita wannan gabar wacce ake iya gani take iya harba jini a jikin ɗan adam, ita ce zuciyar da muke gani. Sannan akwai kuma latifa nauraniya, wani haske daga Ubangiji da kuma iraɓaka a jiki, wanda inda za a yanka ta duk duniya in ta tare ba za ta iya ganin wannan hasken ba. To wannan kuma shine mahallin ibada, shine mahallin takalifi, Allah ya ɗora maka kayi kaza ka bar kaza. Nan ne mahallin imani, nan ne mahallin gaskiya, nan ne mahallin amana, nan ne mahallin riƙo cika alƙawari, kyauta, rowa, hasada. Waccan zuciya ce amma ba a iya ganin ta a fili. Saboda haka duk biyun kowace in ta ɓaci jiki ya ɓaci. Idan wannan ta zahirin ta ɓaci, to lafiyar ɗan adam ta gama salwanta kenan. An yi ta kamar yalo, tana da aljihu guda biyu. Na ɗaya aljihun yana dama, na biyu kuma yana hagu. Sannan wannan aljihu nata guda biyu, na dama da na hagu, kowannensu yana da rufi, wato riɓi biyu ne. Na dama akwai aljihun sama, akwai aljihun ƙasa. Na hagu ma akwai aljihun sama, akwai aljihun ƙasa. Sannan akwai jijiyoyi wanda ake kiransu aurida, su kuma suka taso daga jikin hanta, suka taho suka toso, suna da ƙwari, suka zo kuma suka soku a cikin aljihun zuciya na dama na sama. Sannan kuma aljihun zuciya na dama na ƙasa Shi kuma akwai wata ‘yansu aurida ɗin su kuma a cikinta, su kuma suka tashi suka tafi suka tafi, su kuma suka haɗu da huhu suka tsaya. Sannan daga jikin huhu kuma akwai waɗansu jijiyoyi, su kuma na kiransu sharayan. Su wa'annan sharayan ɗin su kuma sai suka tafi suka haɗu da aljihun zuciya na hagu na sama. Sannan ita kuma aljihun, shi kuma aljihun zuciya na hagu na ƙasa, shi kuma akwai sharayan, su kuma suka tafi daga nan suka yaɓe jikin mutum gabaki ɗaya, sai ka gan shi kamar garahuni, ko ina ɗinsa wayarin ne gabaki ɗaya. To idan ya ci abinci ya gama, Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa akwai abin sinadari a cikin bakinsa wanda yake sawa abincin nan da nan i danko ko kuma ya santsi. Shi sa idan ka fito ka sa abinci a baki ka fito da shi, sai a gan shi da kwai yauki, saboda a bakin akwai sinadari. Da ka haɗiye yana tafiya, to akwai hanya guda biyu a maƙogwaron mutum. Ɗaya ita ce wadda da turanci suke kiranta food passage, inda abinci ke fita. Ta biyu kuma ita ke kiranta windpipe, ita ce murya take fita, wanda masana ilimin harasa, wato masu ilimin phonetics, wannan wanda shi suke magana su kuma. To wannan ɓangaren da abinci ke shiga shi ma akwai sinadari, yana shiga gurin wannan sinadarin ya fi na baki, sai ya ƙara sa shi santsi, kana sawa sai ka iya haɗewa. Yana zuga sai ya tafi uwar hanji, ita kuma a nan za ta katsantsana shi, ta yanyanka shi, ta daddaga shi, ta niƙa shi, ta sake dafa shi. Zafi ne, duk wata refinery ta duniya ba wacce ta kai zafin uwar hanji, amma saboda hikimar Allah kai mai cikin baka ji, ba abin da zaka ji, sai da duk abin da aka zuba sai ta narka shi, sai ta mai da shi kamar kulli, sannan kuma ta tace shi. Akwai sukari hawa hawa, akwai mai hawa ɗaya, akwai mai biyu, akwai wanda jikinka ɗayan yake buƙata. Abincin shi kuma asalinsa sukarin hawa biyu ne, in ya shiga ciki sai ta raba shi, sai ta tura kowanne inda zai aiki, wani kuma ɗaya ɗaya ne sai ta haɗa shi sai ya zama dobul sannan ya tafi. To in ta gama wannan, shi kuma hanji sai izuƙa, Ubangiji sai yanke hukunci min fauki sab'i samawatin, duk abin da ka ci sai ce kaza shine rabon kashi, kaza shine rabon jini, kaza shine rabon nama, kaza shine rabon kaza, kaza shine rabon kaza, sai ya yanke hukunci. Sai kuma mala'ikun al'arshi sai sako da shi na mala'ikun sammai, su kuma sako da shi na ƙasa, sannan a miƙa wa inda suke kula da kai, su kuma su zartar da hukunci, babu ɗaya wanda zai kuskure. To idan aka yi wannan aka gama, sai ka ci kwaɗo, ko ka ci nama, ko ka ci wata tsaba, ko ka ci wani abu dai, to shi kuma jikinka baya buƙatar wannan, saboda haka sai Ubangiji ya tura wa hanta. Ita kuma ko hanta ta dabba ce ka yanka, za ga waɗansu ƴan jijiyoyi mutsi mutsi ƙanana, to ita ce nan kuma za ta tafasa shi gaba ɗaya, duk abincin da kai sai ta narkar da shi ta da shi jini kuma. To idan ta narkar da shi ta da shi jini, wajen tafasa shi sai kumfa, sai baƙi i fito, sai ruwan ɗorawa i fito. Idan aka bar baƙin ya ɗaga ba a janye shi ba, a wayannan 'yan mintunan gabaki ɗaya kuturta za ta rufe mutum kowaye shi. Shi kuma ruwan ɗorawar da an bashi nan take cutar shawara sai ta yi masa kisan faɗaya. A ko yanzu abincin da ka ci sai da aka yi haka. Saboda haka sai ya saka matsar mama sai ta zuƙe wannan abin nan ɗin, wannan baƙin ita kuma. Sannan saifa ita ko sai ta zuƙe ɗorawan. Saboda haka in ta zuƙe ɗorawan wannan ta zuƙe baƙin. Saboda haka idan ka ci abinci, wannan wanda matsarmamar ta zuƙe sai zama sinadari, kana gama cin abinci sai ta ɗiga sinadari a ciki, sai abincin ya narke, shi ake ta digesting, sai ya narke, shi ne amfaninsa kuma. Amma ba a yi haka ba sai ya kuturta mutum. Shi kuma wancan na shawara, shi kuma da aka zuƙe shi sai ta ɗiga wa uwar hanji, to shine sai ka sami appetite, shine sha'awar cin abinci. In ba ka ba sai ka ji san ba ka son cin abinci, da ka ji warin abinci ma sai ka ji yana maka wari. To kullum akan wannan aikin ake. To wannan gundarin kuma jinin da a wannan abin ifita, wannan kumfan da tiririn da ifita, sai gundarin jini. Shi kuma gundarin jinin kuma a cikin wayannan ƙananan jijiyoyin ba zai iya fita ba, sai Allah ya haɗa shi da ruwa, sai zama na pipe ɗinsa ruwa ne, jinin yana tsakiya, ruwan shine pipe ɗin shi yake ɗaukansa. To in ya fito kuma jikinka baya buƙatar ruwan, sai jinin kawai yana fitowa daga cikin hanta, to an gama, ya fita daga wannan jijiyoyi masu matuƙar ƙanƙanta da jini ba zai iya tafiya ba. Yana fita wannan ruwan ya shiga jikinka, illa ta kaze, sai Allah ya haɗa Hanyar da kuma koda, ita kuma ita ce take zuƙe iya ruwan, sai ta bar gundarin jinin, sai ya bi wannan aurida baki kirin mai kauri, sai to sai shiga aljihun zuciyarka na dama na sama. In ya shiga ya cika, akwai abin da ake kiransa sammama, wani tantani da ya shiga tsakani, shi kuma sai ya buɗe, yana buɗewa sai ya zuba aljihun zuciya na dama na ƙasa. In ya cika sai su har sai ta harba shi, sai ya shiga wannan aurida ɗin, su kuma na ƙasa suna tafiya sai su shiga cikin huhu. Ana shiga huhu shine matata, shi kuma sai tace shi ya tsinka shi, sai ya zama tsararo, sai ya zuba masa gas a cikin wayannan ƙwayoyin da ake samu wanda suke yaƙi da cuta da abubuwan da dai oxygen da jikinka yake buƙata, sai ya zuba su. Idan ya zuba su, jinin ya tsinke kuma ya ɗauki wannan kamannin jaja-jaja, to shikenan sai ya fita daga huhu. To daga nan sai kuma ya shiga sharayan. Jijiyar sharayan da ake kinta sharayan, ƙwarinta bai kai na warid ba, saboda warid gurɓatacce yake ɗauka, mara tafasawa, mara tacewa. Saboda haka Allah ya yi ta da ƙwari, wannan ko sai aka yi ta shara-shara, saboda ya riga ya tsinke, shine sharayan. Sai shiga aljihun zuciya na hagu na sama. In ya cika sai sammama ta buɗe, idan ta buɗe sai ya shiga na ƙasa, yana shiga na ƙasa shikenan sai kuma ya fita ta sharayan ɗin da yake jiki, su kuma sauran jiki tun da ƙwaƙwalwa har zuwa tafin ƙafa, shike sai ta dinga jefa shi a cikin kowane minti ɗaya, sai ta dinga raba jini a jikin mutum, kamar a cikin sakan 8 take kai wa tafin ƙafa jini, ko sakan 8 take kai wa ƙwaƙwalwa jini, sakan 16 take kai wa tafin ƙafa. Tana fara wannan aikin tun ɗan ɗigon mutum yana kwana 5 a cikin mahaifiyarsa, ba za ta daina ba sai ran da ya mutu. Ita umarni kawai aka bata. Sannan ita ce automatic a jikin mutum gabaki ɗaya. Akwai uzainu, akwai buɗainu, akwai al'ala, akwai al'asfal. In wannan ya tsaya, wancan sai ya karɓi aikin, in wancan ya tsaya, sai wancan ya karɓi aikin. Sannan idan kana zaune lafiya, akwai aljihazul asabi, akwai at-ta'addufi, akwai aljihazul asabi diddu ta'addufi. Idan kana zaune lafiya, kana ba aiki, ba gudu, ba tashin hankali, sai shi wancan aljihazul asabi at-ta'addufi sai ya nauyi haka, sai kaga kamar sikeli sai ya ƙasa, sai zuciya ta dinga harbawa a cikin minti ɗaya so 60 zuwa 70. Amma da kaga wani abu da ya tashi hankalinka, ko za ka yi gudu, ko za ka yi sara, ko za ka ɗau kaya, ko ka ga wani abu da kake matuƙar so, sai wancan ya ƙasa, sai wancan ya ɗaga. Yana ɗagawa sai akwai wata jijiya da ake kiranta al'asabul ha'ir, shi ko sai ɗarsa ruwa a jikin wannan, sai zuciya ta miƙe, sai ta fara pat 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 pat, sai mutum ya ji da kansa tana gudu sosai. To maimakon jini da take rabawa lita 4 a jikin mutum a cikin mintuna, to sai ta koma za ta iya raba masa lita 20. In ba haka ba jinin jikinsa zai ƙare, sai faɗi ya mutu. To shi sa annabi yake cewa idza salahat salahal jasad kullu, wa idza fasadat fasada jasad kulluhu. To wannan ita ce ta filin da yake nufi alaihi salatu wassalam. To sai ta ma'ana, ita kuma ta ma'ana ita ce latifa nauraniya. Latifa nauraniya ɗin nan su ne haske da Ubangiji subhanahu wataala ya saka a cikinta guda huɗu. Akwai nurul aqali, akwai nurul shahawa, akwai nurul gadabi, akwai kuma nurul adli. Wayannan haske guda huɗu, ɗaya hankali, ɗaya sha'awa, ɗaya fushi, ɗaya kuma adalci, shine sikeli yake auna su. To waɗannan da Ubangiji ya saka, idan hasken hankali ya ƙi kaiwa inda ake so, ya ɗauko daga farko sai ya gaza, to sai mutum ya zama ablahu, wato balidi da ƙiƙi. In kuma ya wuce inda ake so, sai mutum ya zama habisi, wato mai wayan dabara, mai wayan cutar jama'a. In ya zo tsakiya daidai, to sai ya zama hikima. Allah yake ce yutil hikimata man yasha wa man yutal hikimata faqad utiya khairan kasira wa ma yazakkaru illa ulul albabi. To idan fushi kuma itaho bai kai inda ake so ba ya dakata, to sai mutum ya zama jabanu, wato matsoraci, sai ya zama ƙudan garke, wanda Laraba ke kinsa imma'atu, imma'atu ƙudan garke ko mataccen kifi a ruwa, duk inda igiyar ruwa ta kaɗa nan zai bi. In jama'a suka yi kirki sai ya zama na kirki, saboda kurin ɗaki ɗanka na jiyo ne. In jama'a suka lalace sai lalace, ba shi da ra'ayi. To ga mutum ya lalace a wannan. To idan kuma ya wuce ƙa'idar da ake so, sai ya zama tahawur, sai zama ya jefa kai cikin halaka, tsoron Allah baya taɓa shi, sai zuciya zama kal hijarati aw ashaddu qaswa.
Duk abin da Allah zai wanda zai sa dutse ma ya girgiza, sai ga ba zai girgiza ba. Ba zai tashi ba sai lokacin da ya shiga wutar jahannama sannan zai farka, ko ya goshi mala'ikan ɗaukar rai sannan zai girgiza. Shari ya faɗa wa mutum, Allah ya kiyaye mu. To idan kuma ta tsaya a tsakiya daidai saitin da ake so, to sai zama shaja'a. Idan aka samu shaja'a, tushe ne na bishiya sai ta yi rassa. Daga cikin rassan akwai saburu, haƙuri. Lokacin da musifa za ta dinga wa mutum wato ratattaki ce ta zuwa, daga musifa sai musifa, daga musifa sai musifa, sai ga mutum bai girgiza ba, yana tsaye. Kamar Annabi Yusuf alaihi salam, abin da ya dinga samun sa, aka kama shi daga hannun mahaifinsa, aka duddoke shi, aka jefa shi a rijiya. Daga cikin rijiya ya zauna shi kadai, aka fito da shi, yan uwan suka ce ai bawa mu ne gudu, yana jina gane ya shiru, aka sai da shi, aka kai shi Misra, ya zama bawa. Yana zaune a nan gurin, matar da yake hannunta ta neme shi yaki, a ƙarshe ta ce shine i neme ta, ya kamata a kai shi kurkuku. Ta je ta shirya da matan gari suka yanyanke hannu, aka yi wannan da kansa ya ce Allah gara kai ni kurkuku. Yana shiga kurkuku ya samu waɗansu matasa suka shiga suka yi ƙoƙarin su mai da zinaransa ta gulla, suka yi masa fatawa, ya wanke kansa ya gyara su ne ba su fatawa. A ƙarshe dai sannan sarki ine ya fito, ya ce da sarki kuma ba zai fito ba sai an nemi abin da ya shafe shi. Na farko da aka ce ga laifin da ya kaci kurkuku sai an bincika. Matan gari suka ce Annabi Yusuf alaihi mai gaskiya ne, babu abin da ya same shi, bai taba sharri ba. Sannan ya fito ba tare da afuwa aka yi masa ba, sai da aka fahimcewa sa shi a kurkuku bisa kuskure aka sa shi. Sannan aka ce a ɗora shi akan sarauta, ya karɓi sarautar. A wannan karɓar sarautar babu jin kai tare da shi, yana ji da kunnensa ƴan uwansa suka zo. A ƙarshe suka ce in ya sirik faqad saraka akhul lahu min qabl, in wannan Bunyamin ya sata dan uwansa ma ya taɓa Yusuf, kuma shine sarkin. Sai ce bal antum sharrun makana. Amma Allah da kansa ya ce asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum, bai bayyana musu ba, a zuci kawai ya faɗa. A ƙarshe da ya bayyana musu shine Yusuf sai ce la tasriba alaikum al-yawma, wani zargi akan ku yau babu, na ƙyale ku gaba ɗaya. Kaga wannan haƙuri kenan, musifa ta taho, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, kamar da Annabi alaihi salam ya ta yi shi ma har ran da ya buɗe Maka yake cewa sai la tasriba alaikum yawma izhabu antum tulaqa. To haƙuri kenan, shi yake kira sabru. Idan kuma aka zo aka yi maka wani abu wanda zai iya fusata ka, yanzu ka tashi kai bagangano ko kai duka ko kai kisa ko ka sa a ɗaure mutum, sai ka haƙura. To wannan shi ake kira hilmu. Wata ran ma'ana ɗan za'ida yana zaune ya gawurta a sarauta, duk ya cinye sarakunan zamaninsa gaba ɗaya, an ɗauro shi duk amai da su ba ɗan san karkashe su, yana zaune akan wannan ƙasaita. Aka ce ma mutum ne mai hilmu, yana da san hali. Sai kawai wani balaraban kawai ya ce bari in zo in jarraba shi dan in fusata shi, ko in nasara ko ya kashe ni. Yana shigowa sai ki sallama, sai ce atazkuru izli hafuka jildu shatin wa izna alaka min jildil ba'iri, zaka tuna lokacin da kake ɗaura warki, lokacin da kake sa takalmi sambatse fatar raƙuma. Sai ce azkuru zalika wala ansahu, ina tuna ba zan taɓa manta ba, ya Allah ne ya fidda ni daga wannan. Sai ya ce fa subhanallazi a'daka mulkan wa allamaka julusa ala sariri, sarki ya tabbata ga wanda ya baka mulki ya koya maka zama akan karagar mulki wanda da kai baka isa komai ba. Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah wa lahu shukru, godiya ta tabbata gare shi. Sai ce falastu musalliman ma istu daharan ala ma'anin bi taslimil amiri, in dai ina raye irin sallamar da ake wa sarakuna ma'ani bai isa in shigo wurin sa in masa irin ta ba. Sai ce assalamu sunna ayyuhar rajul, ai sallama sunna ce ya kai bawan Allah. Bai fushi ba, sai ce sa'ar hadu an biladin an tafiha wa in jara zamanu alal faqiri, in dai ƙasa ce faɗin ƙasar da kake mulkin Allah da fita daga ciki zan yi, ba zan taɓa yadda in zauna ba, domin zamani ne ya zalunci talaka aka ce kai kake mulkin sa. Sai ce rafa karkar salama, in ka tafi Allah ya saka cikin aminci, Allah ya kare ka. Saboda haka sai ya ce fajilli yabna naqisatin bi shay'in fa inni qad azamtu ala rahili, ya kai dan wulakantacciyar mace, kawo wani abu ka bani tafiya zan yi. Sai ce ku kawo dinare 1000 ku bashi. Aka dinare 1000 aka bashi. Sai ce qalilun ma ataita bihi walakin sa'ad ma minka bil malil kasiri, abin da kai mun ayye kaɗan, zuciya nake so mai yawa. Sai ce ku ƙara masa 1000. Ana ƙara masa 1000. Sai ce sa'altu laha an yi buke ka zukhran fa malaka fil bariyati min nazir, na roki Allah ya ajiye ka ka zama tanadi da ajiya ga al'ummar musulunci a dai duniyar yau baka da na biyu. To wannan shija'ar in ta zo tsakiya shine ake kiran abin hilmu, sai mutum ya samu irin wannan.
Ma'ana dan za'ida haka ake da shi, sa'altullah an yubika zufran fama laka fil bariyati min naziri. To sai ya ɗora shi akan wannan. To ita wannan shaja'a ita ce take haifar da wannan. Sai kuma idan Allah ya baka mulki ko dukiya, kawai gari baka jin kai, baka damu da baka ɗaukan kanka a bakin komai, baka raina kowa, kamar yadda Annabi Yusuf din alaihi salam ya wannan shi ake kira dabtun nafs, iya mallakar kai, ba za ka ji komai ba. Annabi alaihi salatu wasalam mutum ya zo gaban sa yana rawar jiki, sai ce hawin alaika, ya a hankali bawan Allah, ana Ibnu imra'atin min quraishin ta'kulul qadida, ani mahaifiyata a quraishawa tana cin jirgi. Haka ya ce masa kwantar da hankalinka, lastu bi maliki, ne ba basarake ba ne, kwantar da hankalinka, ba jin kai ba komai. Ya fito bai in ta kama nan sai ya tsaya, ba zai rabu da ita sai ta ce ta gaji ba ta da sauran buƙata, sannan fito. Shine dabdun nafsi. Wannan shaja'ar wadda siffar fushi ta haifar in ta daidai ita ake take haifar da wannan. Sannan sai kitmanu sirri, in aka yi magana da kai har ka mutu ba wanda zai ji ta, inda aka ce maka sirrin, to ita ma shaja'ar ita ce take tsoro da ita. Sai kuma alƙana'a, shine wadar zuci. Idan ka sa kana neman abu guda 100, in ka samu biyu ko guda uku sai ka gamsu ka haƙura. Sannan sai zuhudu, shine abin da duniya take takama da shi, kawai gari ko mun kankanta abin da ya samu na duniya sai ka haƙura da shi. Shi ma wannan shaja'ar ita ce take haifar da shi, tana haifar da alheri mai yawa in ta tsaya daidai. Sannan sha'awa, ita ma in bata kai inda ake so ba sai ta katiri da bukhulu, sai shiga mutum ƙwauro da rowa. Idan kuma ta wuce inda ake so sai israfi, wato almubazzaranci. In ta zo tsakiya to sai ya zama iffa. Ita wannan iffar ita ce mutum ke yin komai kadaran kadahan wasu da ake cewa ja'alnakum ummatan wasaɗan, idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Saboda haka mai wannan in mutum ya haɗa wannan, hankalin ya cika, fushin ya daidai, sha'awar ta yi daidai, to sai mutum ya zama kamilin ɗan adam, cikakke, mai cikakken hankali, mai cikakken ruhinsa ya cika daidai. Wanda Annabi Yusuf alaihi salam an ce wannan ne ya cika, ga hankalin ga ruhin, komai ya ji ba wanda i gaira, ga kuma kila jiki da alaba. Shi sa matan Misir suka gan shi sai suka ce hasha lillahi ma haza bashara. Wannan dai tsarki ya tabbata ga Allah, ba dai Allah ba ne, ba dan dai Allah da tsarka ba ne sai mu ce wannan Allah ne. Sai tsarki ya tabbata ga Allah, ma wannan ba mutum ba ne, in haza illa malakun karim. Wannan ba kuma sai mala'ika, mala'ika ma ba na baya ba, babban mala'iku ne wannan. Me ya cika? Ruhi da hankali. Wannan shi tace idza salahat salahal jasad kullu. In suka haɗu cif, to sai mutum ya zama ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, ya san inda ake taushi, ya san da ake tsaurarawa. Sai ya zama kuma daga cikin innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Kaga wannan hankalin ya cika, hikimar ta zo, babu tantama akan abin da Allah da manzo Allah sallama suka zo da shi. Sannan wajahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, kaga sun iya ba da kai a kashe saboda wannan shaja'ar ta tabbata. Sannan ya iya ɗiban dukiyarsa ya ba da saboda iffa ta tabbata. Shine dukkan alheri ya tabbata a wannan. To zaka ba yanda mutum zaka zauna da shi ne wannan ka ci da shi a sha ko miki sai ya yarda kai mutumin kirki. To wannan shine ma'anar ta biyu ta wannan hadisin da na suke cewa idza salahat salahal jasad kulluhu wa idza fasadat fasadal jasad kulluhu. Warabi'u, na huɗu, annal qalba khizanatu kulli jawharin. Ita zuciya ita ce taskar dukkan jauhari, wato dunkulallen abu wanda yake tattare da alheri shi ake kira jauhar. Wanda shi ma yanzu ba zancen jauhar fardi muke ba, amma duk wani abu da ake akwai jauhar wanda masana ilmul kalama suke magana a kai, wanda wannan jauhar din shine dukkan masu kere-keren nakiliya daga wannan suka samu. Malaman musulunci su suka yi aiki ba ƙarami ba. Akwai jauhar na komai. Idan za a yi nakiliya sai an ɗauki jauharin kowane abu an haɗa shi kamar idan fara. To idan aka haɗa fan aka harba shi a duniya, duk abin da yake faɗin duniya akwai jauharin sa sai ya halaka. Jauharul fardi kenan. To sai ita ce jauhari na komai, kowane abu ita ce tushensa akwai a ciki. Sai ce kal akali, kamar hankali, wal ilmi da ilimi kuma. Sai ce fa haqqal misl hadhihi al-khizana, ya cancanci wani irin wannan taskar min an tusana, Lallai a bata kariya anil adnasi gabaran dukkan dauda. Duk wata taska take ɗauke da haƙiƙanin abu da garinsa da lubbinsa da jauharinsa da kwamsansa ga baki ɗaya da ainihin irinsa wanda in aka shuka ta nan abin zai fito. To taskar da take ɗauke da wannan wajibi ne a kare ta, kar a bari dauɗa da ƙwari da waye su shiga gurin su ɓata ainihin gundarin abin da yake ciki. Ko rumbu ka ajiye, ai da ka dinga neman magunguna kana fesa don kada su shiga su cinye abincin da yake ciki. To haka zuciya take, duk alherin ɗan adam yana cikin ta, naka ake ba ta kariya. Dan kai muwafaka ta samu kariya daga Ubangiji subhanahu wata'ala, ta tsarkaka har Allah ya yarda da ita, to yanda yake kare ta yafi yanda yake kare sama. Kowannen mu nan ba wanda bai taba gani ba, in aljanu za su hau sama su ji, za ta ji, ko yanzu wataƙila muna nan wataƙila wa'insu sun gani, sai a saki wani tauraro fa atba'ahu shihabun saqib. Allah saki tauraro tar yana zuwa, ko sun yi dubu nawa sai musu duka ɗaya duk itar watsa su. To zuciyar mutum in ta yi tsarki ta fi haka kariya, duk abin da ya doso ta akwai irin wannan taurarin makewa kawai za su dinga yi, sai ya zaman sa lafiya in Allah ya muwafaka ta samu karbuwa. Allah ya hore mana, amin. Wal khamisu, dalili na biyar ko al'amari na biyar, in ta'ammaltahu, in ka lura da zuciya, tajillahu khamsata umuri, za ka ga tana da wa'insu al'amura kuma guda biyar laisan li gairihi, wanda waninta a cikin gabbai ba shi da wannan. Al'awwalu, na farko, la yaqsidu shaytanu wal malaku illa ilaihi. Shaytan ba abin da yake hari ga dan adam sai zuciya, mala'ika ba abin da yake hari sai zuciya. Shi shaytan yana so ya jefa waswasi, shi kuma mala'ika yana ne so ya jefa ilhama. Kowanne ita ce mahallin hamayyarsa, ana ta fama. Wasani anna shughlahu akthar, aikinsa ya fi kowanne, ta fi kowace gaba aiki. Dalili kuwa ce huwa motarakul mu'askaraini, ita ce fagen fama na runduna guda biyu, fagen fama inda ake kafsa fada na runduna guda biyu, hawa alhawa wa junduhu, san zuciya da kuma rundunarta, wal aqal wa junduhu, hankali da rundunarsa. Hankali na fusgarka wajen alheri, san zuciya na fusgarka wajen sharri. To a mahallinta ne zuciya ita ce gurin yaƙi. Wa huwa abadan baina taharubihima, ita har abada tana tsakanin yaƙin wa'annan guda biyu. Wa salisu annal khawa'ira lahu kasahmi kasiha, cewa haɗiri abin da yake ɗarsuwa a cikin zuciya yanzu nan sai ka jona ya faɗo maka a rai, kasahami kamar matsayin wato kibiya take. Waqa'uhu wa nazuhu shadidin, ita ku kibiya ta harbe ka ainihin wahala ce, kuma cire ta ma wahala ne. To shi abin da zai faɗo maka a rai kamar kibiya yake. Wa za ta zala ta qaw fihi laylan wa nahara, ba za ta gushe ba wannan kibiya tana faɗo masa dare da rana. La taqdiru ala man'iha, ita kuma zuciya ba za ta samu ikon hana abun ba. Shi yasa lokacin da Allah ya saukar da lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Sama mulkin sama da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne, in kuka bayyana abin da yake zuciyar ku kuka ɓoye, sai Allah ya muku hisabi. Sai sa bai suka ce wannan ai ba za mu iya ba, ba wanda zai iya hana zuciyarsa wucewa wani abu ya faɗo mata. Aka ja ga Annabi alaihi salam ya ce da su, kar ku faɗa abin da Yahuda da Nasara suka faɗa, ku ce sami ina wa adana. Sai suka yadda suka faɗa. To Ubangiji subhanahu wata'ala ku sai saukar da amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa adana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Ana gama na ce soke wance sai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba a kallafa wa rai ba sai abin da za ta iya. Saboda haka wasuwasi ba a kama mutum da shi, so da zuciya ta iya hana shi, yanzu nan zai afko kamar kibiya, wannan izo, wannan izo, wannan izo. Ko da mutum ya je na wannan sai ya kwantar da hankalinsa, Allah baya kama mutum da irinsa. Warabi'u, abu na huɗu na zuciya, anna ilajahu asirun, maganin zuciya na cutar ta kamu yana da wahala, da annahu ga'ibun anka, domin shi wato a rufe yake a gurinka, ya ɓace maka, ba ka ji. Duk wanda ba shi lafiya zuciya baya ji. Sai ta ɗan adam yakan fama da rashin lafiya guda biyu. Akwai rashin lafiya ta jiki wacce zai ji ya kasa harka, ya kasa cin abinci, ko zazzaɓi, ko ciwon kai, ko ciwon ƙirji, ko haƙarƙari, ko wani, ko ciki, ko wani abu dai da ya kamu shi kansa ya san ba shi da lafiya. To saboda haka ba abin da zai fara yake neman magani, ko maganin nan komai ɗacinsa, ko mun hamaminsa, ko mun zafinsa, ko da yanka gurin za a yi, dan yana ba da kansa a je a yanka cikinsa, a feɗe shi, a ɗebo kayan cikinsa, a yi masa aiki, a mayar a haɗa don ya gyaru, saboda ya yarda ba shi da lafiya. Duk wahalar wannan zai iya jurewa. Sannan Mai rashin lafiya ta jiki in ya ga likita sansa ike, kuma neman mai magani ike ma ruwa a jallo. Sannan duk abin da ya mallaka yana ya ɗauka imayar, kuma abin da aka ɗora shi a kai na dokoki zai yarda ya bi. To amma zuciya ita kuma tana da rashin lafiya. Ita waccan ɗin kuma idan aka mutu ta warke, to ita kuma zuciya tana da rashin lafiya. Ita kuma nata ta hususiyar shine idan mutum ya kamu baya sanin ya kamu. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, babu wanda mutum yake ƙi irin likitan da zai masa maganin cutar zuciya. Sannan na uku, duk abin da aka bashi na magani ko ba zai yarda ya aiki da shi ba. Sannan na huɗu, sai an mutu take tashi. Sannan maganinta kuma a duniya ake, in ba a yi ba sai ba an mutu ta tashi, to kuma sai an shiga wuta. Sai sake ilajihu asira, tana da wahala. Me ita baya sani, saboda hargowar neman abinci da rayuwar yau da gobe mutum ba zai san, amma mala'ikan ɗaukar yana zara ransa kafin a ɗaga shi daga shimfiɗar da ya mutu ma, ko daga inda ya mutu, ko da haɗari ne a gurin, kuma hargowar duniya ta wuce, a gurin zai gane ba shi da lafiya. To fa ta ɓaci kenan. In ka ga ya samu sauƙi, to sai dai in jahannama ta wanke gurin, domin ma ba adala mauti ne musta'tadi. In aka riga aka mutu da matsala a cikin zuciya, to ba za a shiga aljanna da ita ba, domin dole zai shiga aljanna sai an ce ibtum fadkhuluha khalidina, shi ake so. To don haka yanzu shi sa za ku ga aikin hisba yana da bakin jini, saboda duk abin da take yi cutar zukatan jama'a take sawa magani, su ko ba sa son wannan. Wanda duk bai karɓa ba isa ke ki mutu da wannan, to a lokacin zai dana shi. Cutar zuciya ce, me ita baya da ya kamu ko baya son wanda zai ba shi maganinta, ita ce matsala. Ko ba zai gane ya kamu ba sai ya mutu. Amma likitan zai gano maka ka kamu, sai kai wani bar kaza, daina kaza, daina kaza, daina kaza, daina kaza, ba shi da kyau, sai mutum ya abin nan. To rashin sanin wannan cutar ta zuciya ita ce za ta sa idan mutum ba shi da lafiya ta jiki, wajen yin magani sai a raba shi da shari'a, sai a kai shi gurin mutane za su sa shi shirka, sai i tafi. In an magana sai jama'a ce ba neman magani ba ne, saboda su cutar jiki suka fi sanin illa, ba san illar cutar zuciya ba. Idan ka je garin yin maganin cutar jiki ka saba wa Allah, ko ka saba zuciyarka ta taɓu da wannan cutar, ka warke a cutar jiki wadda idan ka haƙura da ita, in ka mutu ta warke, to sai ka kamu da waccan ko ba za ka san ka kamu ba. Anan kana jin daɗi, kana ci, kana sha, kana komai, sai ran da ka mutu kuma sai a ce a sanadin waccan ka gamu da matsala tsakaninka da Allah ta ɓaci. Ƙarshe mutum rashin sa'a ce zama kalla innahum yawma idhin an rabbihim lamahjubuna. Sai mutum hijabi tsakaninsa da Allah sai yayi miliyoyi a wuta. Allah ya kiyaye mu. To dan haka ai zuciya take da wannan al'amari yake so a kula da ita. Wala hamisu annahu asra'u inqilaban min al-qidri fi galayaniha. Sai abu na biyar kuma tafi wato tukunyar da take tafasa saurin juyawa. Yanda tukunya tana tafasa, ka zuba dan wake a cikin abu, za ta dinga watsatsara shi, ta mai da shi ƙasa, ta mai da shi sama, ta mai da shi, ta zuciya ta baka saurin juyawa. Shi yasa Annabi alaihi ya ce ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, wanda yake zuwa zukata, tabbatar zuciyata akan addininka. Annabi Ibrahim alaihi salam akan wani ne yake cewa fatan Allah ya mana muwafaka, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya taimake mu. To kafin na tsaya, ina so in ja hankalin mu kamar da aka yi min tambayoyi a ran nan dangane da wankan mamaci. To nake ga kafin mu rufe, tun da watakila daga rana ita yau, sai dai kuma Allah ya sa muna da rai, kuma sai dai a haƙuri zuwa in Allah ya sa da ranmu da lafiya sai bayan sallah. To abin da nake so na ja hankalin mu akai shine wajen sallah kuma, dan ita ma sallar mamaci takan yi wa mutane wahala. Idan an zo jama'a sai su taru a fito da ruwa da buta, kowa sai ya ki sallar, sai zama kaɗan ne za su yi sallar. To don haka ita ma sallah ta jana'iza ba wata wahala ba ce da ita. Sallah ce da ake taruwa a yi sahu. Farko dai kamar da Maliku ɗan Hubaira rawaito daga Annabi alaihi salam ya ce duk mutumin da ya mutu aka samu mutum 40 suka yi masa sallah, to Allah zai ba su cetonsa. Da ban suka roki Allah ya masa na gafara na kaza duk zai yi. Haka kuma in ba a samu wannan ba aka samu sahu uku shikenan. Shi Maliku ɗan Hubaira ya ce saboda ga sanin haka idan mutane suka yi kaɗan wajen jana'iza to sai zo ya raba shi gida uku ya sahu uku. Saboda tunda Annabi sai ce in dai sahu uku suka yi wa mutum sallah To Allah zai ba su cetonsa, duk abin da suka ce Allah ya masa zai yi. To ko da mutum tara ne sai ya saka wayannan uku, wayannan uku, wannan uku. To da ka sa maganar annabi sun ba za ta tashi ba. To da ka ina son mu yi la'akari da wannan sahu uku, in an yi to an gama da mamaci, duk abin da aka roƙa masa Allah zai yarda. In kuma an wuce haka to mutane suka kai 40, to shikenan shi ma za a karɓa. To haka a yawaita din, a kula a fidda sahun in aka yi muwafaka ya zama uku komun yawan mutanen, sannan kuma ga yawan ga sahun, kaga alƙawura guda biyu kenan. Sannan kuma addu'o'in da ake ba wata addu'a da aka kayyade cewa ita kadai za a yi, da abin da Allah ya hore maka shi za ka yi. Kabbara huɗu ake, idan aka yi ta farko za a tsaya addu'a, a yi ta biyu a tsaya addu'a, a yi ta uku a tsaya addu'a, ta huɗu ce akwai saɓani, kowace annabi alaihi salam ya yi. Ana yin ta huɗu da aka taya addu'a, in an gama a yi sallama, ko kuma an yi ta huɗu ana yin ta nan take a yi sallama, duk wanda aka yi yayi. To ita kuma addu'an nan ba wai matsantawa za ka yi ba, da ka shiga ma aka yi kabbaran nan kai ko sai kana Allahumma gafirhu warhamhu, Allahumma gafirhu warhamhu warhamna ba'dahu, ya isa kai ta maimaita wannan. Shi in mace ce Allahumma gafirha warhamha warhamna ba'daha, shikenan. In hanya ce ta ka ga za a yi jana'iza baka san kowa ya mutu baka tambaya ba ma, ka shiga sai ka Allahumma gafirha warhamha warhamna ba'daha, wato halitta zaka ɗauka wannan halitta ka ce ka ji kanta kai mata gafara, shikenan. Iya nan ake tsayawa, ya ishe ka kai sallar. To kuma kabbar nan guda huɗu da ake, wani zai shigo sallar janaza ya zo ya tarar an yi nisa ko an yi kabbara biyu, ana yin biyu kuma a yi sallama. To kai da aka yi biyun baka nan ba za ka yi sallama ba, sai ka ƙarasa wa'annan kabarbarin guda biyu. Saboda haka da liman ya sallama sai ka ce Allahu akbar, Allahumma gafirhu warhamhu, Allahu akbar, assalamu alaikum, shikenan ka gama. To a kula da wannan dangane da sallar janaza. To sai in aka je makabarta kuma, ita ma in aka je wurin sallar wajen makabarta, daman kabari dai mu nan mun san dai shiƙo ake ba lahadu ake ba. Wajen annabi alaihi shi dai lahadu aka yi masa, wanda Bahaushe yake kiransa fake, wanda ake duba bangon alƙibla a rarake shi a zura mutum ta cikin, ka duba sai ga ba za ka gan shi ba, yana can ciki, sai a sa dutse a kare shi, shine lahadu. Shiƙo fa irin wannan da muke a fito da ƙyar a fili ana gani. To in aka zo sa mutum a tsari na shari'a, ƙafafuwansa ake fara zirawa cikin kabarin sa fara shiga, sannan a sa shi a hankali wajen goyoyinsa su tafi, sannan wajen ƙugunsa ya shiga a hankali aka, sannan kansa shine zai je a ƙarshe, shine sawa shari'a. Amma an muka je kawai turawa muke, saboda ba ra'ayi ba ne ba al'ada bace, shari'a ce, annabi alaihi shi ya tsara mana. Sannan aka zo za a saka mutum, zaka ji jama'a sun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ba ita ce a shari'a ba. A tsarin shari'a in aka zo za a saka mutum, ko ba a yi a fili, a ɓoye kowa zai ce Allahumma inna sahibana qad nazala bika wa taraka ad-dunya wara'ahu zihriyan a'izhu min azabil qabr wa fitnatihi wa sabbirhu inda al-mas'ala. Haka ake cewa Ubangiji dan uwan nan namu yau baƙonka ne, ya rabu da duniya bayan bayan sa ba shi ba ita har abada. Muna roƙonka ka kare shi daga azabar kabari, ka tabbatar da furcinsa lokacin da za a yi masa tambaya. Haka kowa zai faɗa ma ba sai tare da wani ya san ka faɗa ba, a ɓoye duk ake. Ita ce addu'ar da ake yin za a saka mamaci a cikin kabari. Sannan aka saka shi, aka zo aka saka tukwane aka rirrife. To wajen zuba ƙasan nan ana samun matsaloli da rigingimu na mutane, wanda da musulmi za mu yi wa junanmu afuwa ba za mu yi rigima ba. A Shehu Usman an fudu ka duba littafin sa rahimahullah, Ihya Sunnati wa Ikhmadul Biɗa, yana can an samu saɓani, to akan iya yin afuwa, ba a kwama numfashi a ce za a tado yan saƙainiyar wuya. Akwai wanda in suka je kawai ƙasar ta ko ina da ta yar da ta uwar gaba ɗaya ake tura ta. So hujjarsa a nan shine babu wani nassi da aka samu a shar'ance da ya ce a raba ƙasar mamaci za a yi. So da aka kusana da hujja, duk wanda yi wannan ba mai ce masa ƙala, ya kafa dalili. Su kuma wanda suke rabawa su ce a fara zuba ta uwar suna gaba a zuba ta yar, su kuma sun ce annabi alaihi salam yuhibbul fa'ala, yana son fa'alu, duk al'amuransa an ga akwai fa'ala a ciki. Lokacin da zai je Madina ba ta Quba zai ba, sai ya zaga ibi ta Quba saboda tudu ne, saboda fatan alheri ga addinin. Da ya zo buɗe Maka sai ya shigo ta kada isaniya, nan ma madaukakin gurin. Saboda haka an fahimci annaba sai yana son fa'alu, fatan alheri. To sai suka ce ita wannan ƙasa ta uwa ita ce ƙasar da aka yi sallah a kanta, aka yi karatun alkur'ani a kanta, aka yi zikiri a kanta.
Dan haka mamaci babu abin da ya fi so irin abin da yake akwai zikiri tare da shi, a fara tura ta ta hau kansa, sannan daga baya ɗora ta ta yar. Wannan shine su kuma suka ce su da wannan suka dogara. To kaga kowane sai ka ƙyale shi, in ka je ka tare ne sai ka ja bakin ka kai shiru. To sannan wajen zuba ƙasar, ita ma aka zo aka fara aiki sai har mutum ya gaji. To a tsarin shari'a in kuka je aka taro wajen binne mamaci, kurin ƙasar mutum so uku kawai zai zuba. Inda shebur ne in ka ɗauka ka zuba sai ka ce min ha khalaqnakum, na biyu sai ka ce wa fiha nu'idukum, na uku sai ka ce wa min ha nukhrijukum taratan ukhra. Shikenan ka gama, sai wani ya zo ya karɓa, wannan ya zo ya karɓa, sai a waye gari duk wanda suka je makabarta kusan kowa ya sa hannunsa a cikin wannan. To abin da Allah zai wa duk wanda ya saka hannu a ciki, tun daga ran da ka saka wannan, kuka saka wannan a ciki, to Allah zai dinga rubuta wa mutum ladan gina gida ka saka mutum. Ba za a daina ba sai ran da aka busa ƙaho ya fita. Ba saboda mun mai da abin al'ada sai mu tafi da yawa ba ma ci riba, saboda kawai da ka muke. Shi ko annabi sai babu abin da bai zo mana shi ya tsara mana ne za a yi ba. Saboda haka shi sa na ja hankalin mu akan mai la'akari da wannan, ko malamai su dubi Allah in an je makabarta a daina koma gefe ɗaya ana barin mutane ko abin da ya ga dama, a dinga tsawatarwa a ce musu kaza ya kamata a yi, kaza ya kamata a yi, kaza ya kamata a yi, har jama'a su dawo kan gwadabe, su dawo kan burtali wanda annabi.